نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sharuwa, barkanmu da sake saduwa daidai wannan lokaci mai albarka da muke tafsirin Alkur'ani mai girma. Yau muna wuni na huɗu daga cikin wuninnukan watan Ramadan mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala wannan wuni da muka kai na huɗu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi, ya sanya shi cikin jerin ayyukanmu kyawawa da muka yi waɗanda Allah ya karɓa. Wanda ya dace da wato shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu shekara ta 2026. Muna ci gaba da yin tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun tsaya daidai aya ta 11 a cikin Suratul Muminun. Yau kuma za mu tashi akan aya ta 12. Allah ta'ala ce walaƙad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Allah ya ce lalle mun halicci mutum daga laka, daga sulala, wanda abubuwa da aka cicciro na laka, shine abubuwa da aka ciro daga nan, ma'ana da ƙasa da laka da turbuwa da sauransu aka yi ɗan adam. To Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan ayoyin da za mu karantawa zai mana bayanin wato halayen halittar ɗan adam da kuma tashin shi daga wani mataki zuwa wani mataki, tun daga farkon halittar shi har ƙarshen inda yake, yadda yake ɗan adam, ga yadda Allah ya fara shi. To Allah ta'ala sai ya fara faɗin halittar da ya ma babanmu annabi Adam, cewa Allah ta'ala ya halicce shi min sulalatin min tin, daga wato lakar da aka ciro, shine sulala, kuma aka ɗauko ta daga dukkanin ƙasa gaba ɗaya. Don haka ɗiyan annabi Adam suka zo a bisa gwargwadon ƙasa. Cikinsa akwai mai kyawu, akwai mummuna, akwai mai hali mai kyawu, akwai mai mugun hali, akwai kuma wanda yake tsaka-tsakin wannan halin, ya bai yi muni ba kuma bai yi kyau ba ƙwarai. Kuma Allah ta'ala yi mu wato akwai mai daɗin zama, akwai wanda ba da, kamar ƙasa, akwai da ba sai ka share ta sai ka zanna samanta, akwai da dole sai ka nemo abin zama saboda daudar da ke ga ƙasai. To akwai ɗan adam wanda Allah subhanahu wataala yi shi yana da dauɗa, bai da daɗin zama, ba wai daudar jikin shi ba, saboda rashin daɗin zaman shi. Wani kuma za ka zanna da shi saboda yana da daɗin zaman. Duk wannan sakamakon ƙasar da aka halicce mu da ita ne fa. Wani za ka ga yana da sauƙi, wani yana da wayan lamari, wani kuma za ka ganye tsaka-tsaki, shi ba wuya kuma ba sauƙi, tsakiya yake. Yau a ji daɗin shi, gobe a ji wahalar shi. Wani kuma kullum za ka gan shi kullum daidai, kullum lahiya lau, yana da matsalar komi.
Ya samo ƙasan mai daɗi, wanda ya samo ƙasan marar daɗi kuma daga shi ma baya da daɗin zama. Wanda ya samo ƙasa mai tauri sai ga da taurin hali. Wanda ya tabo ƙasa mai taushi sai gan shi da taushin hali. Wanda ya tabo ƙasa mai kyau sai gan shi da kyan hali, da kyau. Wanda kuma ya tabo mara kyau ka gan shi mummuna. Duk ma'anar sulala ɗin kenan, min sulalatin min tin, daga wata ƙasa da Allah subhanahu wataala ya ciro baban mu annabi Adam. Kuma ita ƙasa ce aka kwaba ta, ta zama caɓo, sa'annan ta bushe, sa'annan Allah ya halitta ɗan Adam da ita. Kaga dai ita ƙasar da ita ce aka maida ta caɓo, aka ta koma laka, ta bushe, ta yi tauri. Allah subhanahu wataala ya bayyana haka cewa haka ya halicci babanmu annabi Adam alayhi salam. Sai Allah ya ce thumma ja'alnahu, sa'annan muka sanya shi, shi wannan halittar da muka yi da laka irin shi, waɗanda suke ‘ya'yan annabi Adam kenan, nutfatan. Allah ya ce muka maida shi nutfa, wadda nutfa ɗin nan tana yi tawa min baini sulbi wattara'ib, tsakanin gaba da kuma tsarar baya. A nan ne wato wannan nutfa take hitawa. Allah ta'ala ce khuliqal insanu falyanzur al insanu mimma khuliq, khuliqa mimma indafiq. Mutum ya diba ya ga da me aka halicce shi. Allah ya ce an halicce shi ne daga ruwa. Wannan ruwan ya khruju min baini sulbi wat tara'ib, to daga nan yake hitawa. Idan ya hito daga cikin jikin ɗan adam sai ya fada cikin jikin ɗiyamaci, sai ya tabbata. Shine Allah ya ce faja'al thumma ja'alnahu fi qararin makin, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sa'annan muka sanya shi ɗigo ne, ɗaso ne na ruwa da yake ɗasawa daga cikin jikin ɗa namiji ya fada a cikin mahaifa wadda take tsararriya, amintacciya, mai ƙarfi, wadda Allah ta'ala ya kiyaye ta daga lalacewa, daga shiga iska wurin ya bata wurin. Tsararren wuri ne mai ƙarfi. Fajalnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa. Wannan mataki na farko kenan daga cikin matakan halittar ɗan adam, ba Adam ɗin ba, ɗan shi da ruwa. Wannan ruwan Allah subhanahu wataala ce thumma ja'alna an-nutfata, sa'annan mu sanya wannan ɗigon wanda ya riga ya tabbata tun can da farko bayan ya fada a cikin mahaifa. Allah ya ce sai mu halicce shi, mu canza shi alaƙa, ya koma jini, jini jajawur yake komawa. Ma'ana da sarauta Allah da iko Allah, Allah yake canza shi daga ruwa ya koma jini jajir bayan kwana 40 ya wuce. Bayan kwana 40 ya wuce daga matsayin shi na nutfa, to da cika kwana 40 sai Allah ya maida ya jini. Yana nan, yana nan ana ta gasa shi. Sarauta Allah da ta aiki kan shi, da ya cika kwana 40 sai ya koma jini. Fa khalaqana al-mudghata ko fa khalaqana al-alaqata, sai muka halicci wannan jinin ja bayan kwana 40, muka halicce shi muka maida shi ya koma mudgha, tsoka. Mana nama ɗan ƙararrami shine tsoka cikin nama mai yawa, da gwargwadon girman tsokar da mutum zai daga yashi ya ci, haka Allah ke mai da wannan jinin daidai girman tsokar da za ka sawa bakinka. Duk kai ne ake tama wannan juye-juyen, daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, haka kai inda ka cika yau, haka kai kana rigima da kai da Allah mahaliccinka saboda rashin hankali.
Fa khalaqana al-mudghata, wannan tsoka da Allah ya maida jinin da ya maida tsoka, wannan tsoka mai tafshi, Allah ya ce kuma da ikon mu sai mu maida ta izaman, kasusuwa, sai ta sandare ta zama kashi. Izam ba azman ba, kasusuwa yan ƙanana. Allah sai ya maida ta yan kasusuwa amma masu tauri, masu ƙwari, wanda tsakankaninsu akwai mi? Tsakankaninsu akwai tsoka, akwai nama cikinsu, ƙashi tsoka, ƙashi tsoka, da gwargwadon yadda abin da jiki yake buƙata zuwa gare su. Allah ya ce fakasawna al'izama lahma, ƙasusuwan sai muka lulluɓe su na nama. Ai mun sanya nama ya zamanto ya lulluɓe wannan, kamar yadda za ka lulluɓe jikinka da sutura. To haka Allah ta'ala ya ce wannan kasusuwan sai muka lulluɓe su, muka tufatar da su da nama, kamar yadda muka sanya kasusuwa suka zamanto ginshiki ne ga nama. Wannan shi ma ya tabbata bayan kwana 40, 40 ta uku kenan, 40 uku kenan, kwana nawa kenan? Kwana 120. To daga nan Ubangiji Allah ta'ala sai ya sarauta shi, ya ƙara gwadin ikon shi da iyawar shi. Allah ya ce thumma anshanahu khalqan akhar, sa'an nan sai mu halicce shi wata halitta ta daban. Kaji mana sai Allah ta'ala ya busa rai cikin shi, sai ya tashi daga kasancewar shi daskararre ya zuwa rayayye mai rai mai moci, zamanto mai rai. Daga wannan lokaci shi kenan sai gaga ɗan da ya fara motsi, ko kuma ya zama rai, yanzu rai ne, wanda ya kashe shi ya kashe rai. Fatabarakallahu, to albarka Allah ta tabbata, mana Allah ya ɗaukaka, Allah ya bayyana girman shi, kuma alherin Allah ya yawaitu. Ahsanul khaliqin, mafi kyawun masu halitta. Allah ta'ala wanda ya kyautata ma komi halitta shi, alladhi ahsana kulla shay'in khalqa, kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insani min tin. Allah ne wanda ya kyautata ma kowane abu da ya halitta, kowane abu Allah ya bashi. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Allah ya ce lalle mun halicci mutum a cikin mafi kyawun daidaiton halitta, sa'an nan muka sanya shi asfala safilin, muka maida shi ana bayan karayun kuma sannu sannu kuma sai ka koma ɗan ƙararrami kuma. Da haka ka diba ka ga kyawun halitta Allah. Allah ya fara halitta da mi? Ya fara halitta ɗan adam da abin nan laka, sannan ya sa zuriya shi su kuma daga ruwa ne wanda yake abin wulakantarwa. Alam nakhluqukum min ma'in mahin waja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum fa qadarna fa ni'mal qadirun. Allah ta'ala ce shin ba malice ku daga ruwa wanda yake wulakantacce ba? Ai malice ku da wannan ruwan. Alam yakun nutfatan min maniyyin tumna. Allah ya ce mutum bai kasance an halicce shi daga maniyin da ake shefawa ba. Makana alaqatan fa khalaqa fa sawwa. Sannan ya zamanto mulmulallen jini, sai Allah ya halicce shi kuma ya daidaita mai halitta. Fajala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha. Allah ya ce sai Allah ya sanya nau'i biyu daga cikin shi, namiji da mace. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Shin wannan ba yana nuna cewa Allah mai iko ne a bisa rayar da matattu bayan sun mutu ba? Da haka Allah ta'ala ya gwada mana nan kyawun halittar shi, yadda ya halicci mutum daga ruwa, Allah ya daidaita shi, ya busa rai a cikin shi. Allah ya sanya mai ji, ya sanya mai gani, ya sanya mai zuciya. Allah subhanahu wataala ya ce to ɗan adam duk da haka nan qalilan ma tashkuruna.
Kaɗan kuke gode ma halittar da Allah ya maku, ko kyauta ko nema ko waiwar da Allah ya maku. Saboda haka halitta Allah dukkan ta halitta ce mai kyau. Da halitta Allah gaba ɗaya, da tamu da ta wadda ba tamu ba, duka halitta ce kyakkyawa. Amma ta ɗan adam ita ce mafi kyawun halittun Allah subhanahu wataala. Ɗan adam ya fi kowa kyawu, kowa haka ba? Da halittun Allah gaba ɗaya ɗan adam ya fi su kyau. Saboda dukkan su gaba ɗaya kowa Allah ta'ala haka yi shi, shi da adam sai aka yi shi tsaye, duk kowa kwance yake, amma mu sai aka yi mu tsaye. Kuma sarauta Allah muna tsaye ɗin nan wuraren bayan abin nan dattinmu da haka suke sun koyo ƙasa, amma kuma ba za su fitar da ƙazamta ba sai lokacin da muka ga dama. Su kuma dabbobi haka suke, su ma nasu haka yake, lokacin da suka so kuma su fitar da abin sai su fitar da shi ba tare da yaƙi hitawa ba. Ka diba ga sarauta Allah. To da haka da halittun Allah gaba ɗaya masu kyawu ne, amma dan adam da ya yi su kyau kaf ɗinsu. Mun yi kowa kyau. Shi yasa duk wata ɗaukaka da duk wani matsayi da Allah ya ba mu shi. Kamar yadda Allah ta'ala ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci mutum a cikin mafi kyawun daidaituwa. Saboda haka zababbin Allah subhanahu wataala a cikin halittun suka zamanto duk cikin adam suke. Sai Allah ta'ala ya ce bayan haka thumma innakum, lalle ku ba da zalika, bayan wannan halitta da aka yi maku, bayan busa rai da aka yi maku, Allah ya ce lamayitun, to lalle mutuwa za ku yi. Ma'ana cikin ɗaya daga cikin matakan halittar ku da ciratar da kuke yi, Allah subhanahu wataala yana ya karɓar rayuwarku. Wani yana iya cikin cikin an busa mai rai kuma Allah ya kashe cikin ciki. Wani kuma wurin hitawa gashi da rai yana ƙara, shikenan ka hanya yi da hitawa sai ya mutu. Wani kuma sai ya faɗo sai ya ƙara, shikenan iyakar rabon shi da duniya kenan. Wani kuma sai ya yi minti ɗaya ana jijjiga shi ana murna, cikin minti ɗaya ɗin nan sai gaji ya tsaya cik. Wani ya minti 5, wani ya minti 10, wani ya yi awa ɗaya, wani ya yi wuni ɗaya, wani ya yi kwana ɗaya, haka. Wani ya yi sati, wani ya yi wata, wani ya yi shekara, wani ya yi biyu, wani ya uku, wani ma a same shi shekara 1000. Aji. Wani sekon da ɗaya bai cikin duniya ba ya mutu, wani kuma ya shekara 1000 yana ta morewa, yana ta shagalin shi. Wani kuma bayan haka nan, wani bayan haka nan, wani bayan haka nan. Wani ya fara wayo ya faɗi ya mutu, wani ya balaga ya faɗi ya mutu, wani ya kai an sa rana auren shi ya faɗi ya mutu, yana shirin zama ango kenan sai dai ci angon shi cikin kabari kenan an tafi. Ya ci angwancin koko ba ya ci. To Allah ta'ala ya ce thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun, sa'annan lalle ku kuma ku sani Allah da ya muku wannan halitta, to kuma ranar alkiyama Allah sai ya tada ku. Allah zai sa a tada ku ranar alkiyama ba dan komi ba sai dan Allah ta'ala ya saka muku da ayyukan da kuka yi a nan duniya. Masu kyawu Allah ya maku sakayya da aljanna da su, mugaye kuma Allah ya saka muku da gidan wuta da su. Mana in an tada mu ɗin nan ba wai za a tada mu ne kawai haka nan ba kamar duniya ba kuma mu ci gaba da wata rayuwa ba.
A'a, lahira in ka je sai yadda aka yi da kai. Yawa. Ba ka yin gaba, ba ka yin baya, ba ka dama, ba ka hagu, sai da izinin Allah. Magana ma ba za ka yi ba, ba za ka ce ma wanda kusa da kai ba wai yaya ake ciki. Ba ya kallon ka, kai ma ba kallon shi, ba ruwan kowa da kowa, kowa yana sauraron umarnin Allah ya sauka a kan shi. To kaga ba irin zuwan duniya ba ne. Duniya ce za mu tashi wani wuri, mu taru wani wuri, a ce a tara mu wani wuri, mu ta tattauna wai me za a yi, in ba mu san me za a yi ba muna yi tambaya. In ka kuma ka gaji ka ce kai ni na tahiyata. To lahira sauri ba wurin zuwa ne, ba inda za ka ko ka tahiyar ka. To Allah ya ce in istata'tum an tanfudu min aqtari samawati wal ardi fanfudu. In kuna iya gudu ku bar hilin tashi alkiyama ku tai, sai mu ga inda za ku. Ba inda za ka tafiya. Nan dai ne, nan ne ila rabbika yawma idhinil mustaqarru. Matabbaci a wannan rana ya tabbata zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ne mai matabbaci inda kowa za ya tsayawa, ba za a gusa daga wurin ba. To da haka kenan Allah ta'ala ya tayar da mu ranar alkiyama saboda ya mana hisabi ne da kyawawan ayyukanmu da kuma mugayen ayyukanmu. Allah ya kiyaye mu daga mugayen ayyuka.
Amin.
Saboda haka waɗannan ayoyi sun yi bayani akan ƙuduran Allah subhanahu wata'ala da iyawan Allah ta'ala da ƙarfin Allah subhanahu wata'ala akan halittar shi. Cewa Allah ta'ala mai iko ne a bisa dukkan komi, babu abin da ya gagari Allah subhanahu wata'ala. Ka diba ka ga Allah yadda ya halicci mi, yadda ya halicci mutum da ƙasa. Ƙasa ce Allah ta'ala ya ce mata ke tashi. Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum. Mu muka halice ku muka suranta ku. Allah ya ba mala'iku umarni cewa ga yadda nake so ku halicci halitta ta ta farko Adamu, mutum mai gashi ga kai, mai idanu, mai hanci, mai baki, mai haƙori, mai halshe, mai gira, mai wuya, mai kafadu, mai hannuwa, mai ‘yan yatsu, mai akaifa, mai ciki, mai gaba, mai cibiya, mai ƙafafuwa, mai ‘yan yatsu. Duk da wannan laka Allah ya ce ta zama Adamu, kawai sai ta koma mutum. Kaga Allah ko abin da ya gagara Allah. Ƙasa, bismillah. Kuma ƙasa ce wadda ta doki da aka halice ta sai da ta daɗe duniya sai shekaru da yawa. Sa'an nan kuma halittar ɗan adam, halitta baban mu annabi Adam mai ban mamaki ce, haka mu ma halittar mu ruwa. Ruwa ne Allah subhanahu wataala zai juya su, ya juya su, ya juya su, ya ta juya su har sai sun koma mutum. Kuma mutum ya hito gashi mutum amma asalin shi ruwa ne. Kaga wannan ma yana nuna ikon Allah. Allah dai yana ba mu labarin yadda ya halicce mu. Ba mu zama komi ba, Allah ya halicce mu. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Mutum baya ganin cewa mun halicce shi daga nutfa, sai ga yana ta husuma, yana ta jayayya, yana ta rigima. To kullum Allah yana ba mu labarin halittar mu saboda ya gaya mu cewa idan muka mutu yana iya tada mu. Idan wani na shakku yana kokwanton cewa ya ne za a yi mutum ya mutu ya koma ƙasa, to ai da ma da ƙasa aka halicce ka. Minha khalaqnakum, Allah ya ce daga cikin ƙasa muka halicce ku. Wa fiha nu'idukum, kuma a cikin ta za mu mayar da ku. Wa minha nukhrijukum, daga cikin ta za mu fitar da ku taratan ukhra, wani lokaci na daban. Saboda in kana ganin ka zama ƙasa to ya ne za a yi a tada ka, to dama da ita aka yi ka. Qala fiha tahyawna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajuna. Allah ya ce cikin ta za ku rayu, cikin ta za ku mutuwa, kuma daga cikin ta ne za a fitar da ku. To saboda haka kenan me na wani mamaki mutum ya zama ƙasa, ya koma ƙasa gaba ɗaya ya ɓace, me mamaki a ciki?
Dama da ita Allah ya halicce ka. Ma Allah ta'ala ya ce wallazi yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alayhi. Allah ne wanda ya fara halittar ɗan adam, sa'annan kuma ya sake maimaita halittar shi, kuma shine mafi sauƙi ga Allah. Saboda ka babu wani abu mai wahala ga Allah subhanahu wataala. Shi Allah babu abin da yake karhin shi, babu abin da yake gagare shi. Allah yana da iko bisa dukkan komai. Allah kara mana imani. Ko tambaya? Ko amsa ta. Kuskuren da muka yi, Allah ya samu gyara.